Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 65. Sai da suka ba shi damar hutun kusan mintuna 5 ya daidaita, sannan ya fara ba da labari. Ni da shi ‘yan biyu ne, muna tsananin kamanni, har ta kai jama'a ba sa iya bambanta mu in dai ba mahaifiyarmu ce ta faɗa ba. Duk da ita ma wani lokacin rikicewa take. Haka suna ɗaya iyayenmu suka saka mana, wato Gosh Power. Shi yasa wani lokacin idan aka kira ɗaya daga cikinmu sai mu amsa dukanmu. Mamanmu ta taɓa faɗa mana kaifin basirar da muke da shi, da farar fatanmu, ta sa har ana danganta mu da wasu sunaye. Wasu ko tsoronmu ma suke, suna faɗin wai maman Debora ta haifo mayu. Wannan ba sabon abu ba ne daga halayyar mutanen ƙabilarmu da yankinmu, wajen danganta mutum mai fari da kyawun jiki da suna na tsoro. Mutane ba su fara iya bambance mu ba sai da muka fara girma, halayenmu suka fara bambanta tsakanina da ɗan uwana. Mu duka muna da kaifin basira da wayo, sai dai kowa da yanda yake gudanar da tashi. Duk inda gaskiya take zaka samu ɗan uwana ne a wajen, ni ko saɓanin hakan shine zaɓina. Kullum cikin takalo rikici nake ga iyayenmu. Ɗan uwana kuma bai gajiya da bayyana gaskiya idan an tambaye shi. A duk lokacin kuma da na niyyar cutar da shi akan wannan abin da yake min, sai ba na samun nasara. Don ko faɗa za mu yafi ƙarfina. A haka dai muka kammala firamare. Akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninmu, amma ba mu cika zama lafiya da zama waje ɗaya na dogon lokaci ba. Bayan secondary school muka wuce jami'a, inda a nan mabambantan halayenmu suka sake bayyana. Duk da mu duka muna karatu, ni a koyaushe hankalina na kan mata. Sannan duk wani abokin banza zaka samu nawa ne. Hakan na ɓata ma ɗan uwana rai. Tun yana nasiha da faɗa min gaskiya har ya zuciya ya daina. Daga ƙarshe ma muka raba ɗakin kwana. Dama kuma department ɗinmu ba ɗaya ba. Haka dai muka ci gaba da tafiya. Kafin mu kammala jami'a na zama riƙaƙƙen mara jin magana, don har harkar ƙwaya na fara, sannan na shiga cikin secret cult. Mun kammala digiri ɗinmu na farko. Ta hanyar ogan babanmu muka samu taimakon tafiya ƙasar Italy ƙaro karatu. Daga nan ne labarin canzawar komai ya fara, don watanninmu 5 kacal a makarantar na sake canzawa daga duk yanda aka sani. Idanuna suka sake buɗewa sosai har na fara harkar koken. Ta hanyar wanda na fara harkar koken ɗin ne idanuna suka sake bushewa. Ya kutsa da ni cikin manyan mutane ko na ce tantirai da ke juya duk wani iya shege na duniya. Na sha wahala ba ɗan kaɗan ba wajen karɓar horo daga gare su, har ta kai makarantar ma na daina shiga. Duk da yawan damuwa da kirana da ɗan uwana yake, tare da yawan ƙoƙarin son sanin abokan mu'amalata. Muna shekarar ƙarshe da ya kamata mu kammala digiri ɗinmu na biyu. Ɗan uwana ya haɗu da matashiyar balarabiyar Saudiya mai suna Anum. Ita ma karatu ta zo yi. Wannan kuma shine zangonta na farko. Sun fara rayuwa kamar abokai, a hankali suka rikide zuwa masoya. San ban san da wannan soyayya tasu ba sai da ta yi nisa. Muna gab da kammalawa, ko na ce ɗan uwana yana gab da kammalawa, da ni tuni na yaye kaina da zuwa makarantar. Sai dai nakan shigo lokaci-lokaci saboda harƙalla da ke tsakanina da ɗalibai ta kayan shaye-shaye. A wani shiga da ne cikin makarantar ne na haɗu da Anum, wadda ina cikin tafiya ta zo ta sha gabana, a zatanta ɗan uwana ne. Da farko na harzuƙa matuƙa, sai dai kyawun ta yi wa idanuna barazana da danne fushina. Cike da tsokana take kallona tana dariya, wai yaushe na sai kayan jikina, ita dai ba su mata ba. Na ji haushin kalamanta, amma sai na faske na barta akan ɗan uwan nawa ne. Kiran wayata da ogana yayi ne yana nema na da gaggawa, ya sa na silale na bar Anum da nufin zan dawo gare ta. Daga haka ban sanya ta ƙare ba bayan ta ga ɗan uwana. Shin ya warware mata mu ‘yan biyu ne, ko kuwa ya bata a matsayin shi ne ɗin? Kwana 2 da yin hakan na dawo cikin school neman Anum, amma sai na samu labarin wai sun wuce Saudiya ita da ɗan uwana, sakamakon zuwa da yayin ta biyu suka yi suka ganta da ɗan uwan nawa da ba musulmi ba. Duk da bana shiri da shi hankalina ya tashi matuƙa, don ko ba komai shi ɗin ɗan uwana ne. Duk zatona ko za su cutar da shi ne. Na so bin su, duk da ban san ina suka nufa ba, sai kuma wani aiki ya sake taso mana zuwa ƙasar Germany. Haka na tafi al'amarin ɗan uwana na damuna a cikin rai. Kamar wasa sai ga wannan tafiya ta ja ni tsawon watanni 4. Lokacin da muka da ƙasar Italy kuma sai na samu mun yi graduation. Cosmate ina duk sun kama gabansu, har ɗan uwana. Na bincika Anum, sai na samu wai ita ma ta bar makarantar. Daga jin haka sai kawai na nufi Najeriya. A zato na ɗan uwana ya koma gida, amma kash, Sai na iske saɓanin tunani. An dai tabbatar min ya zo wata 2 da suka gabata wajen mutuwar mahaifinmu. Nema an ta nema na ba a same ni ba. Ko damuwa da mutuwar baban namu ban yi ba. Sai dai jin ogan baban namu ya ba ma ɗan uwana maƙudan kuɗin aikin da baban namu ya a ƙarƙashinsa don ya je ya juya. Hankali na ya tashi. Na buƙaci sanin inda ɗan uwana yake. Mamanmu ta ce min bata sani ba. Abin da ta sanar min kawai shine ya sake barin ƙasar, ba kuma su san ainihin ƙasar da ya tafi ba. Ya dai bar musu kuɗin da za su ishe su, tare da musu alƙawarin nan da shekara guda zai dawo musu da daddaɗan labari. Na yi kwafa kawai ban ce komai ba. Daga haka na tattara kayana zan koma. Sai dai kafin na wuce na haɗa harƙalla da abokaina. Akan zan riƙa turo musu kaya suna saida suna tura min kuɗin. Sun kuma amince tare da min alƙawarin ba za su bani kunya ba. Daga haka na tattara na koma inda na fito. Babu wani zancen nasarar da na ci a karatuna da na zauna ne wa mahaifiyarmu. Don ko ban faɗa ba, na san ɗan uwana ya gama tona mata dukkanin zance a kaina. Ban sake sanin ina ɗan uwana yake ba, ban kuma sake haɗuwa da shi ba sai bayan kusan shekara. Ana gab da zai cika alkawarin da ya ɗaukar wa iyayenmu na komawa gare su da daddaɗan albishir. A lokacin na je kai kaya ƙasar Siriya ne. Kwatsam za mu shiga wani shopping mall ne da abokin tafiyata. Kwatsam sai ga twin brother ɗina tare da balarabiyar yarinyar da na taɓa haɗuwa da ita a Italy a bazata. Daga ni har shi babu wanda bai ma ɗan uwansa kallon mamaki ba. Haka ma mafi yawan jama'ar wajen kallon mamaki suke mana da al'ajabi. A zahiri dai gashi muna tsananin kamanni, amma a shigar sutura da yanayi ba mai kama da 'yan yanki ɗaya ba. Ni na fara sakin murmushi ina kallon jaririn da ke rungume a kafaɗarsa, sannan na kalli Ano, na sake kallonsa. Gosh Power, kai ne a nan kuma? Shi ma murmushin ya saki a karo na farko yana girgiza min kai. Ya ce, "My twin brother, wannan suna yanzu na bar maka, a yanzu suna na Ibrahim. Wannan mata ta ce Anu, ga yaro na Abdulmalik." Wow! Na faɗa ina dariya da tafa hannu. Kafin na miƙa mashi hannu ya ɗora min jaririn Abdulmalik. Yaro kyakkyawa mai tsananin kama da mahaifiyarsa. Sai dai ya kwaso kamannina da na ɗan uwana kaɗan. Ganin dai da gaske mun san juna, abokin tafiya ta ya bar ni tare da su yana faɗin mu gaisa. Shi zai je ya kai kayan, zuwa anjima sai mu haɗu. Na amsa masa da jin daɗi. Don ko ba kuma ina buƙatar keɓancewa da ɗan uwan nawa, don na jiya batun kuɗin da ya amso a Najeriya. Don ko kaɗan ban ji wani damuwa da fahimtar ya koma musulmi ba. Kamar ya shiga raina kuwa. Sai ya buƙaci me zai hana mu je gidansa kawai. Ashe nan yake da zama yanzu. Mun shiga don ƙarerriyar motarsa da ni da ke ta wahalar nema da shiga haɗarin rayuwa ko wadda bata kama ta ba ban da ita. Wannan abu ya so samun rai, amma sai ban nuna ba, muka shiga muka kama hanya. Suna gaba shi da matarsa, ni ko ina baya da jaririnsa a hannuna. Al'amarin bai ƙara tada min hankali ba sai da muka iso ƙaton gida da ya ji kayan more rayuwa a matsayin wai nashi ne. Lallai na sha kallo. Cikin mintuna ƙalilan kuma matarsa ta gama cika min gaba da kayan ciye-ciye. Sai bayan mun ci mun ƙoshi muka yi gaisuwa da tambayar bayan rabuwa. Bai ɓoye min komai da ya shafe shi ba bayan rabuwarmu. Ya ce, ɗan uwana, kamar yadda na sanar da kai, wannan ita ce matata. Mun haɗu ne a jami'ar Italy da ka ƙi nutsuwa ka ƙarasa. Da farko tsakanina da ita abota ce, sai daga baya muka fahimci muna son juna. Sai dai ta tabbatar min babu yadda za a yi aure ya kasance a tsakaninmu, saboda addininmu ba ɗaya ba. Hankalina ya tashi domin ina tsananin ƙaunata. Na yi alkawarin in har za ta yarda mu zama ma'aurata zan koma addininta. Sai ta sake tabbatar min in dai saboda aurenta ne ko soyayya da nake mata ne zan zama musulmi, wannan ba zai sa ta aure ni ba. Na musulunta kawai don Allah ba don tarayyarmu ba. A hakan na yadda na amince. Ran da muke shirin zan karɓi shahada a ranar ‘yan uwanta biyu suka zo duba ta. Sun nuna mata tsantsan ɓacin ranta na yin tarayya da ni. Har ma yanda ake misalta musu a cikin makarantar wai mun zama kamar mata da miji. Daga ni har ita hankalinmu ya tashi. Don tunda nake da ita ko maganar banza bata taɓa shiga tsakaninmu ba. Bata taɓa yarda ko zama gab da juna mun yi ba, balle a kai ga aikata wani abu mara kyau. Ni ban ma taɓa kawo wani mummunan al'amari tsakanina da ita ba, kamar yadda na san ita ma hakan ne daga gare ta. Kawai dai Allah ya haɗa jininmu ne, kuma ina koya mata karatu. Duk yadda muka so su saurare mu amma sai suka ƙi. Daga ƙarshe ma suka tattara ta wai za su wuce da ita. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen tattara duk abin da nake da shi na bisu ba tare da sun sani ba. Sai da muka dira ƙasar Saudi Arabia ne suka fahimci jirgi ɗaya muka shigo da su. Sun nuna min zafin su na bin su da nai, amma sai ba su hana ni na bi su har gidansu ba. Ko da muka isa gidansu sun ma iyayensu bayani akan dukkanin alaƙar da ke tsakanina da Anu.
Maimakon zaton da ne na za a kore ni, sai na ga saɓanin hakan. Don kuwa sun yarda da buƙatata ta zama mai sallah, amma babu zancen aure na da Anum. Dan sun ce min yarinyar su karatu za ta yi. Duk da na shiga tashin hankali, sai na amince akan zan musulunta ɗin. A take kuma na amshi shahada. Komawa ta musulmi ya sake canza komai, don kuwa sun min gagarumar kyauta mai ban mamaki ta maƙudan kuɗaɗe, wai na riƙe kaina. Tare da haɗa ni da wani malamin da zan dinga ɗaukar ilimi a hannunsa a ƙasar Italy. Sati na 2 a Saudiya na dawo saboda karatuna, amma duk wanda ya gani ya san bana cikin hayyacina saboda raba ni da aka yi da masoyiyata. Duk na rame na fita hayyacina, amma hakan bai sa na yi sakaci da karatuna ba. Na ci gaba da neman ilimin addini da na zana jarabawa ƙarshen da ta rage mana a tsawon watanni 5, kuma har muka kammala jarabawa ban ji labarinka ba. Na bincika an ce baka je Najeriya ba. Hankalina ya tashi matuƙa. Amma ya zan yi? Bayan yin graduation ɗinmu na tattara zan koma gida ƙasata. Amma maimakon na yi Naija direct, sai na kasa haƙuri na nufi Saudiya wajen Anum. Na yi mamakin tarbar da na samu daga iyayen Anum da ita Anum ɗin kanta da ya kasance ta zo hutu. Don lokacin karatunta ya dawo nan ƙasar Siriya. Albishir na farko da suka fara min shine bani auren Anum. Ashe dama sun gwada ni ne don su ga da gaske nake son koma addinin Islama ko kuwa don son ‘yarsu ne. Shi yasa suka haɗa ni da malamin da yake koyar da ni ba tare da na san bayanai yake ba su a kaina ba. Na yi farin ciki, na yi kuka don daɗi. Sai dai da aka nemi na gabatar da iyayena, na fito fili na tabbatar musu akwai matsala. Don na san kaf danginmu babu wanda zai amshi canzawa ta a matsayin musulmi, balle kuma auren musulma kai tsaye. Na ji tsoron Anum za ta sake suɓuce min, sai gashi ba haka ba. Don duk da abin da na sanar musu, sai gashi sun amince sun bani aurenta. Bayan ɗaurin aurena da Anum an bamu wajen zama kafin ta koma makaranta. Watan mu ɗaya da tarewa ta koma makaranta. Ni kuma na je gida Najeriya. Sai dai kowa ya tambaye ni ina kake, sai na ce kai kana can baka ƙarasa naka karatun ba sai wata shekara. Na tarar jikin babanmu ya yi tsamari, amma sun ƙi kai shi asibiti. Ni kuma ina da kuɗaɗe masu nauyi a akaunt ɗina da na samu na musuluntar da na yi. Da haka na yi amfani da su wajen kai shi babban asibiti aka fara bashi kulawa. Sai dai kash, kwanansa 4 a asibitin ya mutu. Bayan mutuwarsa da kusan sati 2 na ce musu zan koma domin yin kasuwanci. A nan ne ugan daɗi ya bani kuɗaɗen daɗi, wai ya ce a ba mu idan mun zo, tunda mu ne manyan 'ya'yansa maza. Na amshi kuɗin na ba su wanda zai wadace su, ni kuma na koma Saudiya. Mahaifin Anum ne ya ɗora ni akan harkar kasuwanci a can ƙasar Siriya. Ya bani shawarar na koma can kusa da matata ina kasuwanci na, ita kuma tana karatunta. Na ji daɗin wannan shawara kuwa. Tafiya ta Siriya ta zama tushen nasarata, don ina zuwa na iske matata na laulayin ciki. Na yi farin ciki matuƙa, har ma ban sanya zan misalta maka ba. Haka na zauna kulawa da ita tare da fara kasuwanci na. Cikin amincin Allah sai gashi nan da nan na haɓaka, saboda na fara ne da kuɗaɗe masu nauyi, sannan kuma ta hannun babban mutum irin mahaifin Anum. A haka cikin Anum ya shiga watan haihuwa. Tana gab da haihuwa na siya wannan gidan da nake ciki tare da motar hawa. Sannan na zauna na bambance dukiyar da take matsayin mallakina, na kuma fidda wadda ta kasance ta mahaifinmu. Kwanaki 3 da yin hakan Anum ta haifi ɗa namiji, wanda ya ci suna Abdulmalik. Ban san ya zan bayyana maka ɗanbin farin ciki na ba ɗan uwana, amma babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. A yanzu haka watan Abdulmalik 3 a duniya, kuma muna shirin zuwa Saudiya ne domin mu nuna shi ga dangin Anum. Don babu wanda ya taɓa ganinsa sai mahaifinta, shi ma ya zo mana sanadiyar harkar kasuwansa ne. Daga Saudiya kuma za mu wuce Najeriya in nuna ta ga dangina, na kuma sanar musu na zama musulmi, duk da a tsorace zuciyata take. Don yanzu haka magana da nake maka ma, na yi cinikin wani gida ne a Legas. Idan mun je can za mu ɗan fara zama kafin hutun Anu na ƙarshen shekara ya ƙare. Waɗannan takardun su ne takardun shaidar kamfanina da na mallaka da dukiyata. Insha Allahu kuma zan mallaka su ne ga Abdulmalik. Da haka kai ma ina son ka zama shaida. Ka yi min sainin a nan wajen. A duk lokacin da ya kai shekaru 30 zan mallaka masa su. Wannan kuma su ne takardun dukiyar mahaifinmu. Idan na zo Najeriya za mu zauna dukkanmu mu haɗu, mu saka hannu alamar tabbatarwa ba nawa ba ne ni kaɗai. Rungume shi ne a lokacin. Na nuna masa tsantsan jin daɗina da wannan ƙoƙari nashi, tare da bashi goyon baya akan zamansa mai sallah. Ya ji daɗin yadda na bashi goyon baya, haka ma matarsa. Sai dai ni a cikin zuciyata ƙulla yadda zan kwashe waɗannan takardun nake, tare da damfare duk wata dukiya da yake takamar ya tara. Ban bar gidan ba sai dare, na tafi da ƙuduri kala-kala a cikin raina da zuciyata.
Washe gari ma na je na same su, kuma da kanshi ya ɗauke ni ya zagaya da ni duk inda kamfanin suke guda biyu. Na ƙara girgiza da wannan lamari, don dukiya ce ba ta wasa ba ɗan uwana ya tara. To fa, sai tunanina ya ƙara faɗi da girmama, don ko da na bar wajensa a ranar kasa bacci ne. Har ta kai na fito na bayyana abokin tafiyata. Ya ce na bashi dama zai yi tunanin duk yadda wannan dukiya za ta zama tawa. Amma sai nan da kwana 2 mun gama abin da ya kawo mu zai gaya min hukuncin da ya yanke. Na ji daɗi kuma na yi murna. Sai dai wayewar garin ranar al'amarin ya canza salo. Don ba mu sanya aka yi ba, aka kama wanda muka kawo kayan koken. Har bincike kuma ya zo ta kanmu. Da farar safiya muka ji jiniyar motocin 'yan sandan ƙasar. Hankali na ya tashi matuƙa ni da abokin tafiyata. Cikin zafin nama muka samu nasarar tserewa ta bayan gidan kafin 'yan sandan su gama shigowa gidan. Muna barin gidan muka rabu ni da abokina, domin wannan gudu ne na ceton rai. Kuma hakan abu ne da kowa ya sani daga tsagera. Idan bala'i ya tunkaro kowa ta kansa yake, ba a sauraron dukiyar da aka tara balle abokantaka. Cikin kiɗima na nufi gidan ɗan uwana, don duk wannan bala'in da nake ciki ban manta da batun takardun nan ba. Yana isa na same su a tsakar gida suna hutawa su cikin kwalliya. Na dake daga ruɗanin da nake ciki na amshi jaririnsu, tare da faɗa matarsa ni fa yunwa nake ji. Dariya tsokana suka riƙa min. Dan uwana na faɗin to na zo na yi aure, ya fi min wannan gararin. Dan shi yana so ma na dawo nan ne tare da shi mu haɗa ƙarfi wajen kula da kasuwancinmu. Murmushi kawai ne na shiga daga ciki ɗauke da yaron. Matar tashi ta shigo don ta bani abinci. Tana kammala haɗa min komai ɗan uwana ya shigo. Kallanta ya cike da so da ƙauna ya ce tunda bro ya zo ki zo mu je mu shopping ɗin nan da ba mu jiya ba. Sai mu bar Malik tare da shi, dan na san har mu dawo da wahala ya farka. A take ta amince da shawararsa, yayin da ni kuma kaina ya kawo min wuta a take. Jaket ɗin jikina na cire jin yana faɗin bara ya ƙaro riga a saman kayansa. Na ce bro in dai riga ce ga wannan kasa, na san za ta maka kyau. Dan yanzu nan da zan fito na ganta a wani shago na siya. Na ma tambayi biyu aka ce babu. Cike da jin daɗi ya amsa, dan shi mutum ne mai sauƙin kai. Sannan ba shi da saurin zargi. A gabana matarsa ta taimaka masa ya saka suna dariya da yaba kyan da rigar ta yi masa. Ni ma na murmushi ina duban sa na ajiye yaronsa na tashi ina gyara masa riga. Cikin dabara na saka masa wayata da wallet ɗina a aljihu, shi kuma na zare tasa. Suka min sallama suka wuce bayan sun tambaye ni abin da nake buƙata a siyo min. Dan ya ce idan ya dawo za mu yi magana akan zamana a gidan. Suna fita na kulle ƙofar falon na bar yaron a nan. Na shiga cikin ɗakin su binciken takardu da ma duk wani abu mai amfani. Duk kuwa da a raina ina addu'a da fatan tarkon da na ɗana musu ya zama sanadin tafiyarsa har abada. Cikin sa'a na samu komai, da haka na tattare tsaf na saka a jaka. Na fito falon inda yaron ke bacci na ajiye tare da zaman jiran sakamako. Mintuna 30 kuwa ban rufe ba da zama, sai ga babban labarin da nake jiran gani daga talabishin. Ɗan jaridan da ke ba da rahoto ne ke magana cikin tsantsan sarƙewa harshe akan samun nasarar kama mutane biyu da suka shigo daga ƙasar Italy da hodar Iblis. An samu nasarar cafke ɗaya a airport, ɗaya kuma daidai traffic light tare da matarsa. Sai dai bisa kuskuren guduwa da suka yi na gaddama su basu san komai ba 'yan sanda sun harbe su, wanda bisa tsautsayi kuma suka mutu har lahira. Sai gagawar ɗan uwana an nuno tare da matarsa kwance cikin jini, hannayensu riƙe da na juna. Ga 'yan sanda na lalabe wallet ɗina da na saka masa tare da wayata, ana ta faman bincike. Ko ɗar ban ji a raina ba na nadamar yin hakan, don ko ba komai asiri na ya rufu, zan fara sabuwar rayuwa. A take na ƙarasa haɗa duk wani abu mai muhimmanci da ke gidan, tare da kayan yaron, na shiga mota na fice daga gidan. Na tabbatar ba zan fuskanci kowace matsala ba, musamman da ya kasance hankalin jami'an tsaro ya koma gaba ɗaya kan nasarar cafke masu laifi. Ai ban ci karo da kowace matsala ba wajen barin ƙasar ta mota. Duk da na ci uwar wahala, ga yaro na ta zuba min kuka, amma ban damu ba. Haka ne nasarar fita daga ƙasar zuwa ƙasar da ke makwabtaka da su. A can kuma na bi jirgin ruwa, inda a nan ne na haɗu da Ciyoma, ita ma tsagera ce ta kanta. Don kuwa duk kusan irin harkokina shi take yi. Sai dai ita ogata a Najeriya take. A taƙaice dai na samu nasarar koma Italy tare da jariri da ɗimbin dukiya da takardun kadarori da taimakon Ciyoma. Ogana ya yi farin cikin ganina da jin labarin ta hanyar da na kuɓuta. Da haka yi min alkawarin taimakona ta hanyar tabbatar da duk wannan kadarorin na ɗan uwana a tafin hannuna. Yanda Ciyoma ke taimakona da renon jaririn da na canza ma suna da John ne ya sanadin ƙulla soyayya mai ƙarfi tsakaninmu, har muka yi ma juna alkawarin aure. Kuma ta matsa matuƙa lalle sai mu yi aure kafin mu koma Naija, da haka na amince mata saboda ni ma ina son ta. Bayan aurenmu muka nufi ƙasar haihuwarmu cikin danginmu.
Wanda zuwa yanzu labari ya gama zuwa kunnen danginmu na mutu ta hanyar kama ni ina safarar hoda Iblis ni da wata mata. Da haka labarin ke ta yawo, kowa kuma ya ɗauka ni aka kashe, saboda kowa ya san halina, ni kuma ni ne ɗan uwana. Mun zo Najeriya ne dama da shirin hutu mai dogon zango. Don ogana ya tabbatar min dole ne in nesa da shiga kowace ƙasa. In ba haka ba kuwa ba makawa sai an bankaɗo ainihin gaskiyar ni ne mai laifi ba ɗan uwana ba. Na yi amfani da wannan shawarar kuwa, da haka na yada zango a Legas, gidan da ya sanar min ya siya ta hanyar abokinsa. A labarin nan fa da nake baku, kowa ya ɗauka dama ni ne aka kashe, don an san ni ne tsageran, ɗan uwana kuma shi ne ni. Don haka na canza sosai wajen ɗaukar kyawawan halayen ɗan uwana na yafa ma kaina akan dole. Halina kuma na ɓoye su, daga ni sai matata muka san su. Ban wani cika burin ɗan uwana ba na mallaka wa mamana da ƙannaina dukiya, sai dai na ja ‘'yan uwan nawa a jiki wajen saka su a cikin harƙallolina. Ban sanya aka yi Godwin ya fahimci ba ni ne twin brother ɗina ba. Sai kawai rana tsaka ya fuskance ni da wannan zancen shi da Mike. Na yi matuƙar tsorata da firgita, amma sai ciwo ma ta bani dabarun maida su a hankalinsu ta hanyar ƙara jansu a jikina da rufe bakinsu da dukiya mai tsoka da kuɗaɗenta. Da ni a lokacin ba wani kuɗi ne da ni ba. Sun ko tsuke bakin nasu, kuma tun daga nan suka zama sun san kowace irin harƙallata, sannan sun san John ba ɗana ba ne. Wannan kenan. Abokan hira, dama na ce muku labarin Papa sai an nutsa an mai da hankali ko? To ku ƙara nutsuwa, don wannan wani ɓangare ne na cikin labarin. Akwai ci gaba a kashi na gaba idan Allah ya kai mu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.